نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta nawa? Ta 30 ko? Sannan kuma yau shine jajiberan wannan shekara kamar yadda kuka gani. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala an yatimma lana bi khair. Kamar yadda muke marabtar bakinmu da suka fara zuwa daga Kano da waɗanda suke hanya, a nan muna tare da su Malam Nura Ali Ahmad, akwai Malam Aminu Garba, akwai Malam Abdulrahman Abdulrahim da kuma Malam Abba. Tare da shi akwai ɗan uwa Malam Alasan. Su kam sun jima da zuwa, tun daura ma da su muka yi. To waɗanda suke hanya kuma su Malam Alƙasim, Malam Khamis Nasiri da Malam Nura Liman, su ma muna fatan Allah ya kawo su lafiya. Muna kuma addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani wannan doguwar tafiya a cikin wannan yanayi na azumi. Allah ya sa musu a mizanin hasanat ɗinsu, kuma yadda aka zo lafiya, Allah mai da mu gaba ɗaya gida lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, wallahu ya'lamu inna Allaha alimun bima tasna'un.
إن الله إن الله خبير يصنعون.
Khabirun bima Bima yasna'un. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce, qul lil mu'minina, ka yawo mu'minai, yaghuddu min absarihim, su kame ganinsu, wa yahfazu furujahum, su tsare al'aurarsu, zalika azka lahum, wannan shine mafi tsarkaka gare su. Inna Allaha alimun bima yasna'un, lalle Allah masanin abin da suke aikatawa ne.
خبير.
Afwan, inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah masanin abin da suke aikatawa ne. A wannan aya, kamar yadda muka fara tafsirin ta, Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin umarni ga mu'minai da cewa su rage kalle-kalle, kada su kalli abin da Allah bai halatta musu kallonsa ba. Duk wani abin da bai halatta gare ka ka kalla ba, to ka kiyaye ganinka, kada ka kai idanka kansa. Haka nan ka kiyaye al'aurarka, kada ka bayyana al'aurarka, kada kuma ka kalli al'aurar wani, kada kuma ka yi amfani da al'aurarka ga abin da Allah bai halatta maka ba. Wannan duka yana cikin ma'anar ghaddul basar da hifdhul farj. Allah kuma sai ya faɗi haka amfanin yin hakan, ce zalika azka lahu, wannan shine yafi tsarkaka gare su, domin wannan ne zai jawo musu tsarkin zuciya, zai jawo musu tsarkin gaɓoɓi. Yayin da zuciya ta tsarkaka, to gaɓoɓi ma za su tsarkaka, ayyuka za su tsarkaka. Saboda haka a samu kyakkyawan sakamako A ƙarshe. Wato akasin haka yana kawo ƙazanta a zuciya, yana kawo ƙazanta a gaɓoɓi, yana kuma kawo ƙazantar ayyuka. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarce su da wannan ladabin na su kame ganinsu daga kan dukkan wani abin da ba a halatta maka ka kalle shi ba. Ka ce a nan ba wai ya taƙaita akan al'aura ba, duk wani abin da bai halatta ka kalla ba, shari'a ba ta yadda ka kalla ba, ko da abin nan asali halal ne, amma idan ya zanto asiri ne na wani, yana ɓoye kayansa, to bai halatta ka kalla masa ba. Idan kai haka, to baka kiyaye ganinka ba. To Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu wannan tarbiyar, ya koyar da mu wannan tarbiyar saboda ya koya mana nisantar dukkan wani abin da zai jefa mu cikin haramu. Duk wani abin da aikata shi zai ja ka zuwa ga fadawa cikin haramun, to ka nisance shi. Wannan ita ce tarbiyar da Musulunci ya zo da ita domin ya kare 'ya'yansa daga fadawa cikin abin da zai jawo musu fushin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: "Alhalalu bayyinun wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi, wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fi an yar'a fi wa an yaqa fihi." A wannan hadisi na Nu'man ibn Bashir wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, amma akwai abubuwa a tsakanin su masu rikitarwa. Annabi ya ce to duk wanda ya nisanci wani abu mai rikitarwa wanda ya kasa gane hukuncinsa ko bai san hukuncinsa ba, to faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, to wannan mutum ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da mutuncinsa, ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa. Wanda duk ya nisanci abin da zai zamo masa, wato wanda yake bai san kansa ba, bai san hukuncinsa ba, halal ne ko haramun ne, to Annabi ya ce to wannan ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa. Ya ce wanda kuma ya auka wa shubha, wato abin da bai san hukuncinsa ba amma ya auka masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waqa'a fil haram, tunda ƙarshen al'amari sai ya gan shi a cikin aikata haramun tsundum, inda har zai riƙa yi wa hukunce-hukunce irin wannan hawan ƙawara, ba zai tsaya ya tantance abin da zai aikata halal ne ko haram ba ne, ba zai tsaya yi wannan bincike ba, to wata rana dumu-dumu zai gan shi cikin haram. Shi yasa Annabi ce waqa'a fil haram, ya yi faɗa take kamar ma ya faɗa cikin haramun. Duk da cewa shubha shine wani abin da baka san hukuncinsa ba, yana iya yiwa ya zama halal ne, yana iya zuwa ya zama haramun ne. To amma idan har zaka riƙa kai kanka cikin abin da yake shubha ne, to wata rana zaka tsinci kanka dumu-dumu a cikin aikata haram. Shi yasa Annabi ya ce waqa'a fil haram da sigat fi'l al-madi, dan wannan shine ƙarshen natijar, ƙarshen abin da zai faru. Annabi sai misali ya ce kamar makiyayin da yake kiwo ne daura da shinge, inda aka shinge aka ce wannan guri ba a yarda a shiga a yi kiwo a cikinsa ba, sai wani ya zo daura da shingen ya saki dabbobinsa suna kiwo. Da babu shakka wata rana za a zo a same shi tsundum a cikin wannan shinge yana kiwon dabbobinsa a ciki. Shi yasa Musulunci ya zo da nesanta mutane daga dukkan abin da zai jefa su cikin fadawa cikin haram, ko ya jawo maka wani abin da zaka kasa haƙuri saboda ka riga ka kai kanka, kuma sai ka kasa danna zuciyarka. Amma tun farko ma kada ka fara da muguwar rawa ga makin tashi, kan ma ka fara ballantana ka zo ka ce ai ka ga abin kuma ka kasa haƙuri ka danna zuciyarka. To duk wannan a koyarwa ce, ladabi ne Ubangiji Subhanahu wataala yake wannan al'umma. Sannan kuma Allah yana nuna mana cewa waɗannan gaɓoɓi da Allah ya baka ni'ima ce da Ubangiji ya yi maka. To abin da yayi shine ka yi wa Allah godiya akan ni'imarsa. Godiya ga Allah kuma shine ka yi masa biyayya, ka yi masa da'a, kada ka saba wa umarninsa. Wannan shine godiya a aikace. I'malu ala Dawud shukra, wato ku yi godiya a aikace.
Godiya a aikace shine Allah subhanahu wataala ya ganka inda ya umarce ka, kada ya ganka inda ya hana ka. To kakka yi amfani da gaɓoɓin da ya baka, waɗanda ni'imomi ne da ba ka da abin da zai iya sakawa Ubangiji wannan ni'imomin da zai maka. To kada ka yi amfani da su inda za ka saba masa. Saboda haka idanuwa da Allah ya baka ni'ima ce babba, wadda babu wani abin da za ka iya kwatantawa da wannan ni'imar cikin abin da kake takama da shi. Duk dukiyar da kake takama da ita ba za ka kwatanta ta da ni'imar gani ba. Ba za ka san amfaninsa ba sai lokacin da ka tashi ko ciwo idan ka yake yi, ba ma wai ka rasa ganin shi, ko ciwo yake yi. A ce in ka fito rana yana ma kuɗa, ba za ka iya ɗaga kai ka kalli haske ba, ya kake ji? To ballantana kuma ka rasa shi gaba ɗaya. Babu shakka a lokacin za ka tabbatar da cewa wannan ni'ima ce da la yusawiha shay, ba wani abin da ka mallaka a duniya da zai iya baka irin wannan ni'ima. To kamata yi ka gode wa Allah akan ta, kada ka yi abin da zai saba masa. Allah ce zalika azka lahum, zalika azka lahum. Allamatu Sa'di ce zalika ay alhifz lil absar wal furuj, tun ya kiyaye ganin sa, ya kiyaye tsiraicin sa. Allah ce azka lahum ay atharu wa atyabu, shi yafi tsarki, shi yafi tsafta gare su. Wa anma li a'malihim, kuma shi zai haɓaka ayyukansu. Fa inna man hafiza farjahu wa basarahu tahura min al-khubuth alladhi yatadannasu bihi ahlu al-fawahish. Duk mutumin da zai tsare idansa da tsiraicinsa, to zai tsarkaka daga ƙazantar da masu aikata alfasha suke samun kansu a cikin ta dubu-dubu. Yayin da ya zanto ka guje waɗannan abubuwa, to za ka guje wa ƙazanta ne wanda masu aikata alfasha suke samun kansu a cikinta. Wa zakat a'maluhu, kuma ayyukanka za su yi tsarki, zanto ayyukanka sun zama tsarkaka, bi sababi tarkil muharram, saboda ka bar abin da Allah ya haramta. Saboda ka bar abin da Allah ya haramta, to ayyukanka ma sai su yi tsarki. Alladhi tatma'u ilayhi an-nafsu wa tad'u ilayhi, ka bar abin da ranka yake so, zuciyarka take kiranka zuwa gare shi, kai watsi da wannan kiraye kirayen da zuciyarka take maka da wannan kwaɗayin da yake ranka, ka kiyaye dokar Allah a kansa. Faman taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Wanda duk zai bar wani abu dan Allah, to ya sani Allah zai musanya masa da mafi alkhairi. Duk wani abin da yake haramun ne, Allah ya haramta maka, ko zuciyarka tana son abin, yi ƙoƙari ka danna zuciyarka ka guji wannan abin, zaka ga sakamako daga Allah. Sakamakon kuma da zaka gani shine Allah zai musanya maka da wanda yafi wannan da ka bari. Ka sa wannan a zuciyarka, kuma ka ɗauki wannan ya zama salo salo na rayuwarka, zama tsarin rayuwarka. Duk wani abin da Allah ya hana maka, ya hana ka saboda bacin sa, saboda ba shi da kyau, to ka guje shi, ka roki Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. In dai zaka bari ne dan Allah, ba wai ka haƙura ba ne saboda abin yafi ƙarfinka, kayi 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 baka samu ba, dabarunka duk sun ƙare, ba wanda kuma ya iya taimaka maka ka samu, saboda haka ne ka haƙura. To ba irin wannan haƙurin ba. Haƙurin da zaka yi dan Allah, kana da iko da samun abin, kana da hanyar samun sa, amma ka yi haƙuri ka bar shi saboda Allah baya so, to sai Allah canza maka da mafi alkhairi. Wa man ghadda basarahu 'anil haram anara Allahu basiratahu. Wanda duk zai tsare ganinsa daga haramu, wanda duk zai tsare ganinsa, kallonsa ya tsare shi daga haramu, to kuma sai Allah ya haskaka masa basirarsa, sai ya zanto mutum mai basira, mai hankali, mai hangen nesa. ولأن العبد إذا حفظ فرجه وبصره عن الحرام ومقدماته مع داء الشهوة كان حفظه لغيره أبلغ. Wanda duk zai tsare ganinsa, ya tsare tsiraicinsa daga sha'awa, duk da cewa ga sha'awar tare da shi, ga buƙatar tare da shi, amma ya danne ta saboda Allah subhanahu wataala ya hana shi, to zai kasance mai iko ne kuma akan ya tsare sauran gaɓoɓinsa. Sauran gaɓoɓinsa ma kuma zai iya tsare su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kirawo abin tsaro, sammahu hifzan, fa shay'ul mahfuz In lam yajtahid hafizuhu fi muraqabatihi wa hifdhihi, duk wani abu da ake so a tsare, idan baka sa ido a kansa ba, ka tsananta wajen tsare shi, wa amila al-asbab al-mujibata li hifdhihi, ka ɗauki dukkan matakai da ka bawa wannan abin tsaro, lam yanhafiz, to wannan abin ba zai tsaro ba. Dole sai ka ɗauki dukkan wasu matakai na kaga cewa ka tsare wannan abin da Allah ya ce ka tsare. To haka nan ganinka da tsiraicinka, in lam yajtahid al-abdu fi hifdhihima awqa'ahu fi balaya wa mihan, wanda duk ba wanda bai wato yi ƙoƙari wajen tsare su ba, to ƙarshe za su jefa shi cikin bala'i iri-iri, za su jefa shi cikin jarraba iri-iri. Wannan maganar a Sheikh Nasir Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ce a cikin tafsirin Taysirul Karim Ar-Rahman. Tsare gani, wato tsare ido, kame ido daga kalle-kallen haramun, kalle-kallen banza, yana da amfani da yawa. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ad-Da'u wad-Dawa ko Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala 'an ad-Dawa ash-Shafi ya ambace su da faɗi, ya tattauna su da bayani gamsasshe, wanda a nan za mu tsakuro wani abu daga ciki saboda dacewarsa da wannan ayar. Za mu ambaci abubuwa guda 10 da ya ambata na amfanin tsare gani da kame gani daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Abu na farko, idan mutum ya kame ganinsa, to ya bi umarnin Allah, akwai imtithalu amrillahi azza wajal, wanda kuma wannan shine ghayatu sa'adatil abdi fi ma'ashihi wa ma'adi. Maƙurar abin da bawa yake so ya cimma na arzikin duniya da lahira shine ya ga ya bi umarnin Allah. Bawa na ƙwarai, babban burinsa a rayuwa ya ga ya kiyaye umarnin Allah. Yayin da ya kiyaye wannan umarnin, to ya cimma wannan buri na kiyaye umarnin Allah subhanahu wataala, wanda kuma shine zai samar masa kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Abu na biyu ya ce yamna'u min wusuli athari as-sahmi al-masmum, zai hana wato isar wato kibiya wacce take da dafi, kibiya mai dafi, tasirin ta ya kai zuwa ga zuciyarsa. Da wannan ido, kamar yadda jiya muka yi bayani, yayin da ka kalli wani abu, to kamar wata kibiya ce mai dafi ka harba ta zuwa zuciyarka. To idan ka kame ganinka, to ka hana wannan kibiya tafiya zuwa zuciyarka ne. Kuma kibiyar tana ɗauke da dafi ne, yadda in ta sauka a cikin ƙoƙon zuciya, to babu abin da za ta yi sai halakar da mai zuciyar. To rashin wato kame gani yana daga cikin wato riƙe wannan kibiyar, tasirinta ba zai kai ga zuciya ba. Daga nan kuma mutum sai ya samu ya kuɓuta. Abu na uku, annahu yurithu alqalba unsan billah wa jam'iyyatan alaihi. Kame ganinka zai ƙara sa maka ka samu wato ɗeba kewa da ubangijinka, zai cire maka dukkan wata fargaba da tsoro, kuma ka tattaro hankalinka gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Yayin da ka yi ta raba ganinka can da can, ka kalli wancan, ka kalli wannan, ka kalli wannan, za ka kallo abubuwan da zai cunkushe maka zuciya, da zama ne ta damunka, saɓon Allah kuma ya mamaye zuciyar. Daga lokacin kuma ba za ka taɓa samun nutsuwa ba, zuciyarka ba za ta ƙara nutsuwa ba kuma, ballantana ka tattara hankalinka akan abin da ya shafi maslaharka ta rayuwarka ta duniya da ta lahira. To kame gani yana sa zuciya ta zama ta taru, hankali ya taru guri guda. Abu na huɗu ya ce annahu yuqawwi alqalba wa yufrihuhu. Wato kame gani yana sa zuciya ta ƙara ƙarfi, ta ƙara ƙarfi kuma ta sa ma zuciyar farin ciki. Da zuciyar nan halitta ce, halitta ce wacce takan samu ƙarfi, takan samu rauni, kamar yadda takan zama mai lafiya, takan zama mara lafiya. To wannan rashin kallon abin da Allah ya haramta zai sa zuciyarka ta zanto ƙaƙƙarfa, za ka zama mai ƙarfin zuciya, wanda kuma wannan zai gadar maka da farin ciki a rayuwarka. Sannan abu na biyar ya ce annahu yuksibul qalba nuran, yana samarwa da zuciya haske. Ka mai ganinka daga kalle-kallen banza zai taimaka Haske ya cika zuciyarka. Yayin da sakin kallonka, kana kallon duk abin da kake ga dama ka kalla wanda Allah bai yarda ba, to shi kuma yana ƙara sawa zuciya ta yi duhu, yana ƙara wa zuciya duhu ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala, Ibn al-Qayyim ya ce bayan wannan ayar a gaba can sai Allah ya kawo maganar haske. Allahu nurus samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, wanda za mu zo mu yi tafsirin wannan aya bi iznillahi baɗin Allah ya kai mu da rai da lafiya. To shine abin da Ubangiji yake nuna maka cewa misalin haskensa a cikin zuciyar bawansa mumini, wanda wato zuciyar ta cika da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da bin umarninsa, kamar misalin wato haske ne da yake cikin alkuku, abin da mishkatun fiha misbah, alkukun da yake tattare da wata fitila mai haskaka inda aka sata. To haka hasken Allah subhanahu wata'ala yake a cikin zuciyar mumini, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Abu na shida ya ce annahu yurithu al-'abda firasatan sadiqa yumayyizu biha bayna al-haqqi wal batil. Allah subhanahu wata'ala kuma da wannan, yayin da bawa ya tsare ganinsa daga kallon abin da yake haramun, to Allah subhanahu wata'ala kuma zai gadan masa da firasa, wato hangen nesa da zai iya tantance tsakanin ƙarya da gaskiya cikin ƙanƙanin lokaci. Wato ƙarya da gaskiya ba za su rikirkice masa ba, ce ga gaskiya ga ƙarya ya kasa tantancewa wacce ce ƙaryar, wacce ce gaskiyar. A'a, Allah zai ba shi firasa wanda da ita ne zai iya gane cewa abu kaza gaskiya ne, abu kaza ba gaskiya ba ne, ya gane mai gaskiya kuma ya gane mara gaskiya. Faman taraka lillahi shay'an awadahu Allahu khairan min. Wanda duk zai bar wani abu dan Allah, sai Allah kuma ya musanya masa da wanda ya fi shi alkhairi. Fa idza ghadda basarahu an maharimillah awadahu Allah bi an yutliqa nura basiratihi, kamar yadda ya gabata dazu a maganar as-Sa'di, wanda duk ya kame ganinsa daga kalle-kallen banza, to sai Allah kuma ya bashi basira, sai ya bashi basira wanda za ta zama masa makwafin abin da ya danna zuciyarsa a kansa. Ya danna zuciyarsa, ya ƙi yadda ya kalli abin da Allah ya haramta masa, sai kenan sai tattara masa zuciyarsa guri guda, kuma ya bashi basira ta gane abubuwa masu amfani. Ce bi an yutliqa nura basiratihi iwadan an habsi basarihi lillah wa yaftahu alaihi bab al-ilm wal iman. Allah kuma ya buɗe masa ƙofar ilimi da kuma ƙofar imani, wal ma'rifa, ya buɗe masa ƙofar sanin Allah, wal firasati sadiqa, da hangen nesa na fahimtar abubuwa cikin gaggawa, al musibati allati inma tunalu bi basirati, abin da ba za a iya samun sa ba sai da basira. Wannan shine abin da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka yi taqwa, to Allah sai ya baku alfurqan, ya baku mizani, ya baku ma'auni za ku iya aunawa ku gane wannan gaskiya ce, wannan ƙarya ce. Saboda haka duk yadda abubuwa za su rikirkice, ba za ka yi zama a cikin duhu ba. Allah zai baka mafita, zai baka ilimi. To saboda haka duk sanda za a kiyaye dokar Allah subhanahu wataala a cikin komai, to za a ga tasirinta kuma a cikin gangar jiki, za a ga tasirinta a zuciya, sannan kuma za a ga tasirinta a mu'amalarka da al'amuranka. In mai neman ilimi ne, za a ga tasirinta a abin da kake nema na ilimi. As-sabi'a, abu na bakwai, ya ce annahu yurithu al-qalba thabatan wa shaja'atan wa quwwa. Yana ƙara wa zuciya kafiya da tsayawa wuri guda, ba za ta riƙa tambal-tambal ba, ba za ta riƙa tangadi ba, za ta zanto ta samu sabati, ta kafu, ta tsaya akan abin da yake na gaskiya, ba za ta riƙa rawa ba. Ƙara masa ƙarfin zuciya, ya ƙara masa kuma jarunta. Fajama Allahu lahu bayna sultanin nusrati wal hujjati wa sultani al qudrati wal quwwa. Sai ga Allah ya hada wa bawa, ya hada masa ilimi da hujja da ƙarfin hujja, kuma ya hada masa har ila yau kuma ƙarfi na jarumta, ƙarfi na iko, wanda da su ne zai iya cin kowace nasara, kowane irin abu zai tunkara dai akwai ƙarfin Hali da ƙarfin ilimi da ƙarfin jiki, to kuma babu abin da zai gagari mutum. Zadahu fil khalqi basta wa zadakum fil khalqi basta, kamar yadda abin da Allah yake ga mutanen annabi Nuh, annabi Hud, Allah ya ƙara musu wato garjin jiki, ya zanto suna da ƙarfi, kamar yadda a lokacin da mutanen annabi daga cikin annabawan bani Isra'ila suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, lokacin da ya ce inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min wa lam yu'ta sa'atan min al-mal, qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ya ƙara masa wato ƙari, ya ƙara masa a iliminsa, ya ƙara masa a jikinsa. To yayin da mutum ya kiyaye dokar Allah, sai Ubangiji ya ƙara masa ƙarfin hujja, ce ƙarfin ilimi, kuma ya ƙara masa ƙarfin jiki da jarunta. Sannan abu na takwas, annahu yasuddu ala shaytani madkhalahu min alqalb, zai toshe wa shaydan ƙofar da yake shiga zuciya. Hanyar da shaydan yake bi ya shiga zuciyar mutum ta hanyar kallonsa, hanya ce da take mai sauƙin shiga, mai sauƙin shiga zuwa zuciya. Wataƙila sauraro ba zai kai ji ba, kamar yadda Bahaushe ce gani ya kori ji. Annabi ya ce laisal khabar kal mu'ayana, to gani ba zai zama daidai da labari ba. Saboda haka shedan ya fi zuwa isa ga zuciyar mutum ta hanyar nuna masa abin ya gani da idansa, ya fi saurin shiga zuciyarsa ta nan. To idan mutum ya kame ganinsa daga kalle-kallen banza, to a nan ya toshe wata ƙofa da shedan yake isa zuwa ga zuciyarsa. Fa innahu yadkhulu ma'a nazara, kallo ɗaya, ta hanyar kallo ɗaya shedan zai iya shiga wa mutum zuciya. Wa yanfudhu ma'aha ila alqalbi asra'a min nufudh alhawa'i fi almakan alkhali, yadda ka san iska da zo gurin da babu komai, ba wata katanga, yadda za ta wuce da sauri, to haka nan a shedan yake wucewa daga ido zuwa zuciya cikin gaggawa. Fa yumathilu lahu suratal manzuri ilayhi wa yuzayyinuha, duk abin da ya nuna maka shi, to sai ya nuna maka yadda yake, ga hotonsa, ga yadda yake, kuma ya sa maka, ya ƙawata maka abin kaga kyansa. Wa yaj'aluha sanaman yaqufu alayhi alqalb, daga nan kuma sai ya maida wannan abin da ya nuna maka ido, sai ya maida maka shi kamar gunkinka, zuciyarka ta ta bautar abin. Thumma ya'iduhu wa yumannihi, ya ta sa maka, ta maka alkawari iri iri, yana sa maka burace burace. Wa yuqidu ala alqalbi nar ash-shahwa, ya hura, ya rura wutar sha'awa a zuciya. Wa yulqi alaiha hatab al-ma'asi allati lam yakun yatawassalu ilaiha biduna tilka as-sura. Nan da nan kuma bayan ya hura maka wutar saban Allah, sai kuma ya dinga wutar sha'awa, sai kuma ya dinga watsa mata kirare na saban Allah, kamar a ce sai riƙa zuwa mata fetur kuma kaga wutar za ta ƙara sama, za ta ƙara babbakuwa, za ta ƙara ci. Abinda ba dan wannan hoton da ya nuna mutum a idansa ba har ya gani, to da ba zai shiga cikin wannan damuwar ba. Sannan abu na tara ya ce annahu yufarrigu alqalba lil fikrati fi masalihihi wal ishtighali biha. Shedan zai ɗauke hankalinka daga komai sai abin da shi shedan din yake so. Gaba ɗaya dukkan wasu al'amuranka na rayuwa ya ɗauke hankalinka daga kansu, baka tunanin makomarka, makomar 'ya'yanka, makomar iyalinka, makomar kasuwancinka, makomar zamantakewarka da 'yan uwanka, duka ya cire maka wannan. Saboda haka gaba ɗaya ya dagula maka lissafi, ka waye gari banda shi ba abin da kake tunani. Al'ashira ya ce abu na 10, anna bayna al'aini wal qalbi manfadhan wa tariqan yujibu intiqala ahadihima 'an al-akhar. Tsakanin ido da zuciya akwai wata hanya. Wannan hanyar ita ce take ɗaukan abubuwa daga nan ta kai su can. To wannan gane-ganen shi yake buɗe wannan ƙofar. Yayin da mutum ya rage wannan gane-ganen, to ƙofar da za a ɗauke wani abu mara kyau ta hanyar ido a kai wa zuciya ta lalace, an rufe ta. An rufe ta. Saboda haka zuciya takan gyaru Daga abin da ido yake kawo mata mai kyau, takan ɓace daga abin da ido yake kawo mata mara kyau. To idan ya zanto ka bar ka toshe duka wata ƙofa da ido zai ɗauko maka wani abubuwa mara kyau zuwa zuciyarka, to ka hutar da zuciyar. Ya zanto ka mai da zuciyar kana kallon abin da zai kawo maka gyara a cikin zuciyarka, to ka taimaki zuciyarka. Shine ya ce wa an yasluha bi salahihi wa yafsuda bi fasadihi. Idan abin da idan kai ke gani mai kyau ne, zuciyarka ta gyaru. Idan abin da idan ka yake gani mara kyau ne, nan ma kuma ya bata maka zuciya. Fa iza fasada alqalbu fasada an-nazar. Idan zuciya ta lalace, to ido shi ma sai lalace, gani sai lalace. Wa idza fasada an-nazar fasada al-qalb. Shi ma gani in ya lalace, ta ma zuciya sai ta lalace. Saboda hanyar bututun da yake tsakanin ido da zuciya bututu ɗaya ne. Da abin da yake nan zai ɗauko shi zuwa nan, abin da yake nan zai ɗauke shi zuwa can. Wa kadhalika fi janibi salah, haka nan wata ɓangaren gyaruwa, idan ido ya gyaru zuciya ta gyaru, idan zuciya ta gyaru ido shi ma gani shi ma sai ya gyaru. Fa idza kharibat al-ayn wa fasadat kharibat al-qalb, khariba al-qalb wa fasad. Idan zuciya ta lalace, ido ya lalace, to zuciya ma sai ta lalace. Wa sara kalmazbalati allati hiya mahallu najasat wal qadhurat wal awsakh. Zuciya sai ta koma ta zama kamar shara, kamar wajen zubar da shara da ake zubar da shara da datti da kazanta, to haka zuciyar za ta koma. Fala yasluhu li sukuna ma'rifati llahi wa mahabbatihi wal inabati ilayhi. Daga lokacin kuma zuciya za ta zanto bata dace da a ce a wannan zuciyar akwai abin da ya shafi sanin Allah ba. Sanin Allah baya zama sai a zuciyar da take mai tsarki. Sanin Allah da san Allah da dogaro ga Allah da mai da al'amari zuwa ga Allah da yarda da Allah, duk waɗannan abubuwa ba za su zauna a wata zuciya sai zuciyar da take mai tsarki. Ba za su zauna a zuciyar da babu tsarki a cikinta ba, saboda abubuwa ne tsarkaka. Don haka mahallinsu shine gurin da yake da tsarki. Don haka idan mutum ya lalata zuciyarsa ta hanyar kalle-kallen banza, to sanin Allah ba zai shiga wannan zuciyar ba, tsoron Allah ba zai shiga wannan zuciyar ba, dogaro ga Allah ba zai shiga wannan zuciyar ba, kyakkyawan fata a wajen Allah. Duka waɗannan a'malul qulub ne, ayyuka ne da zukata suke yi. To idan har zuciya ta lalace, ta zanto ƙazamar zuciya, ta zanto juji, kamar juji take, to guri ne da bai dace a ce ma'rifatullahi, sanin Allah ya shiga gurin ba. Wa inna ma yaskunu fihi addadu zalika, kishiyoyin waɗannan abubuwa ne za su mamaye zuciyar. Ba abin da zai mamaye zuciyar sai butulcewa Allah subhanahu wata'ala, da rashin girmama Allah subhanahu wata'ala, da rashin tsoron Allah, da rashin yi dan Allah. Dukkan wata ƙazanta ta rayuwa kuma ita ce za ta samu mahalli, dan gurin ya fi dacewa da ita. To wannan kaɗan ne daga cikin abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya kawo a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa ko Al-Jawabul Kafi, domin ya bayyana irin tasirin da fawaid da ake da shi ga mutumin da ya kame ganinsa daga kalle-kallen banza. Sannan Allah ce inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai cikakken sanin abin da suke aikatawa ne. Allah yana sanar da abin da mutane suke aikatawa. Babu wani abin da mutum yake aikatawa da Allah baya ganin sa. Allah baya buƙatar sai an sanar da shi, ya san komai, ya san komai. Duk wani abin da zai sanya maka na mala'iku da su rubuta ayyukanka, a rubuta maka aiwaye aiwaye, wannan duk li iqamatul hujja ne, da a kafa maka hujja dan ka ƙara tabbatarwa da cewa Allah adali ne, bai zalunce ka ba, bai cuce ka ba. Amma in ba haka ba, babu abin da Allah bai sani ba. Alimun bi zati sudur, ya san abin da ba mutum bai yi ba. Allah ya san cewa da yayi tunanin yayi yin sa ya me zai yi ko bai yi ba, Allah ya sani. Lokacin da kafirai za su riƙa cewa ina ma a dawo da su duniya, za da sun yi aiki mai kyau, Allah ce walau ruddu la'adu liman huwa anhu wa innahum lakazibun. Kaga abin bai faru ba, kuma ba ma zai faru ba. Mustahil ne bayan mutane sun mutu kuma a dawo da su duniya su yi wani aiki. To amma gashi a lahira suna cewa ina ma a dawo da su.
Allah ce walau ruddu la'adu liman huwa anhu, da an mai da su din da sun ci gaba da abin da aka hana su. Kaga abin bai faru ba, amma Allah ya san da zai faru din ga yadda zai faru. To bare kuma abin da ya riga ya faru, bare abin da mutum ya riga ya aikata. To Allah duk ya sani. Duk sanda Allah zai ce ina sane da abin da kake yi, gargaɗi ne yake maka, jan kunne ne, tsoratarwa ce. Ko kai ne da wani yaronka ko ɗanka ka kalle shi ka ce abin da kake na sani, abin da zai fahimta cewa kana gargaɗinsa ne, kana jan kunnensa, kuma kana ƙyale shi ne, nan gaba za ka kama shi. Shi yasa duk inda Allah ya ce alimun bima taf'alun ko bima ta'malun ko khabirun bima tasna'un, jan kunne ne, ina sane da abin da kuke yi, saboda haka kakku zaci cewa akwai abin da zai ɓuya gare ni. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi wa Allah ɗa'a, ku bi Allah subhanahu wata'ala cikin umarnin da ya yi muku, ku guji saba masa. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san idanuwar da take maha'inciya, ya kuma san abin da zukata suke ɓoyewa. To sannan sai Allah ya ci gaba da cewa
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
To kamar da kuka gani dai aya, yanzu wannan ayar muna cewa yau jajibere, gobe za a rufe. To yanzu wannan ayar ko a tsammaninku Allah ya yi za mu kwana a daji. Saboda wannan ayar akalla ba a yi tafsirinta ba, a yi zama shida. To yanzu kuma zama ɗaya ne ya rage, ɗayan ma ba cikakke ba, ɗayan ma rabi ne. Eh?
Ma rabi ne.
Ko bayan sallah za a zo a ci gaba. Allah ya ce wa qul lil mu'minati, saka za mu tsakura abin da muka tsakura, sauran kuma sai a bi bashi, Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya sai a zo a ci sauran. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, kuma ka ce wa mata mu'minai Su kame ganinsu, wa yahfazna furujahunna, su tsare farjikansu, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu sai dai abin da ya bayyana daga gare shi. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, kuma su lulluɓe abin nan, su lulluɓe wuyansu da mayafansu da lullubinsu. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada su bayyana adansu sai ga mazajensu na aure, aw aba'ihinna, ko iyayensu maza, aw aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu na aure, aw abna'ihinna, ko ƴaƴansu maza, aw abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu na aure, aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu maza, aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu maza, aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, aw nisa'ihinna, ko mata ƴan uwansu, aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayinsu, aw tabi'ina ghairi ulil irbati, ko masu bin su domin neman buƙatar su ko neman abinci, amma waɗanda ba su da buƙatar mata, minar rijali, daga maza, aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko kuma yara wanda ba su kai ga sanin sha'awar al'auran mata ba. Wala yadribna bi arjulihinna, kada su duka buga kafafuwansu a ƙasa, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan a san abin da suke boyewa na adansu. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta. Allah subhanahu wataala ya umarci maza ayat da ta gabata, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Wannan kuma sai umarci mata, saboda hikimar al'amarin duk ɗaya ce, hikimar umarnin duk ɗaya ce. Umarnin da aka yi wa maza, dalilin da yasa aka yi musu shine dalilin da zai sa a yi wa mata irin wannan umarnin. Kuma abin da yasa aka sani a shari'a, in shari'a ta yi magana, ta yi umarni, to yana ƙunsar maza da mata ne, da maza da mata duka suna cikin wannan umarni. To a nan sai aka fito ƙarara aka ma bayyana cewa su ma matan ga nasu umarnin, don kada ma wani ya zaci cewa umarnin ya taƙaita ga maza ne kawai, saboda an fi samun irin wannan ɗabi'ar ta kalle-kalle a wajen maza sama da matan. To shi yasa su ma matan aka gaya musu cewa ku ma da ku a cikin wancan umarni. Allah ce wa qul lil mu'minina yaghudduna min absarihinna, ka gaya wa mu'minai mata, ka gaya wa mu'minai mata yaghudduna min absarihinna, su kame ganin su daga abin da Allah subhanahu wata'ala su ma ya haramta musu gani. Saboda haka yadda aka haramta wa namiji ya kalli mace kallo na sha'awa, to haka nan ita ma aka haramta mata ta kalli namiji kallo na sha'awa, ko kuma ta kalle shi a yayin da kallon zai jefa cikin fitina, kamar yadda shi ma aka hana shi wannan. Wannan haramun ne bil ijma, malamai sun yi ijma'i akan wannan, saboda nassin aya ne. An haramta wa yadda aka haramta namiji ya kalli mace bi shahwatin aw ma'a khawfil fitna, yayin da ya zanto da sha'awa ko yayin tsoron faruwar fitina, to haka ita ma aka haramta mata, hadha bil ijma. Amma idan ya zanto kallo ne ba da sifa ta fitina ba, wato kallo ne haka normal kallo, wannan babu laifi, idza uminatil fitna, idan ba kallo ne na fitina ba, in aka amince faruwar fitina. Wannan shine al-mazahibul fiqhiyyatul arba'a, mazhabobin fiqh ɗin nan gaba ɗaya duk akan wannan suke, al-hanafiyya wal Malikiyya wash shafi'iyya wal Hanabila, duk suna ala jawazi. Shi yasa Abul Hasan ibn al-Qattan a cikin littafinsa Ahkamun Nazar yake cewa la khilafa a'lamuhu fi jawazi nazari al-mar'ati ila wajhi ar-rajuli mutlaqan. Ban san akwai saɓani ba cewa mace za ta iya kallon namiji idza lam taqsid al-ladhata wa lam takhaf al-fitnata, idan ba kallo na neman na sha'awa ba, ba kuma wanda zai iya kawo fitina ba. Wa in qasadat al-ladha, amma idan dan jin daɗi take kallon sa, wa khafat al-fitna, kuma aka ji tsoron, ta ji tsoron fitina, haruma bila niza'i, ay bil ijma', haramun bil ijma'. Wa kadhalika in qasadat wa lam takhaf, koda kuwa babu tsoron wata fitina za ta faru, Amma kuma kallon da take ba mai na sha'awa ne, to haramun ne. Fa innaha tarikatun li ghadd al-basar haythu umirat bihi, domin ta aiki da wannan aya da ta ce ta kame ganinta, ba ta yi aiki da ita ba. Haka na Ibnu Kathir alaihi rahmatullah shi ba tafsirinsa da ya zo faɗar wannan ayar wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ya ce ai amma harrama Allahu alaihinna min an-nazari ila ghairi azwajihinna, abin da Allah ya hana musu na kallon mazan da ba nasu ba. Yace wali hadha dhahaba kathirun min al-ulama'i, yasa da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa la yajuzu lil mar'ati an tanzura ila al-ajanib bi shahwatin wala bi ghairi shahwatin aslan, da sa maza gaba tana kallo wanda ba muharramanta ba, ba mijinta ba, to wannan baya halatta a wajen da dama daga cikin malamai. Haka nan Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki shi ma a tafsirinsa Ahkamul Qur'an shi ma ya ce wa kama la yahillu lirrajuli an yanzura ila al-mar'a fakadhalika la yahillu lilmar'ati an tanzura ila ar-rajul. Kamar yadda baya halatta namiji ya kalli mace, to ita ma baya halatta ta kalle shi. Fa inna alaqatahu biha ka alaqatiha bihi, alaƙar su ɗaya ce, yadda alaƙar ta yake da ita, alaƙar sa yake da ita, haka alaƙar ta take da shi. Wa qasdahu minha ka qasdiha minhu, abin da yake nufi da kallon da yake mata, ita ma ai abin da take nufi da kallon da take masa kenan. Saboda haka aka haramta. Sannan Allah ce wa yahfazna furujahunna, su tsare farjikansu, ai amma harrama Allah, daga abin da Allah ya haramta kamar zina, ko kuma su bari wani ya ga al'aurarsu ko wani ya taɓa al'aurarsu, wannan duk baya halatta. Mun karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah yake cewa la yanzuru ar-rajulu ila aurati ar-rajuli wala al-mar'atu ila aurati al-mar'a. Namiji kada ya kalli al'aurar namiji dan uwansa, haka nan mace ma kada ta kalli al'aurar mace yar uwarta. Wala yufdi ar-rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahid, kada namiji da namiji su rufa da mayafi ɗaya. Wala tufdi al-mar'atu ila al-mar'ati fi thawb al-wahid, kada wata mace da wata mace su rufa a mayafi ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Sannan Allah ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga gare su, sai abin da ya bayyana daga adansu. Ay la yuzhirna shay'an min az-zinati lil ajanib, kas su bayyana wa mutanen da ba mazajen su ba adansu a fili, sai abin da ba zai yiwu ba ya koyu daga cikin adan nasu. Akwai adan da ba za ta iya koye shi ba, to wannan babu laifi dan ya bayyana. Ka zahiri siyabi, kamar bayan tufafinta, kamar tufafinta yayin da ta sa tufafi a jikin ta sa hijabin ta dora, to dole za a ga zahirin wato hijabin nata ba zai ya koyi ba. Saboda haka wannan ba za a iya cewa ta rufe shi ba. Wannan a bisa tafsirin Ibn Mas'ud kenan. Tafsirin Ibn Mas'ud illa ma zahara minha ya fassara shi da cewa ana nufin as-siyab allati talbasuha al-mar'a ala izariha, bayan ta daura zani, rigar da take rufawa kamar hijabin ta kenan da take rufe jikinta da shi, to wannan ba zai koyi ba. Saboda haka wannan ba a dora mata alhakin sai ta rufe shi ba. Haka Ibn Mas'ud ya fassara ayar. Ibn Abbas kuma ya fassara da cewa alwajhaini alwajh wal kaffain, wato illa ma zahara minha ay alwajh wal kaffain, sai abin da ya bayyana daga gare ta shine fuskarta da tafukan hannayenta. Fuska da tafukan hannayenta su ne adan da ya bayyana daga gare ta, wannan ba tilasta mata ba. Wannan magana Ibn Abbas ita ce kaulin jumhur da yawa daga cikin malamai, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. To wannan Ubangiji subhanahu wataala ya hana mata su fito da kwalliya a gaban mazaje. Ayat tana nufin haramun ne mace ta fito da kwalliya a gaban mazaje, kamar yadda Allah yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidaddajin ku mata, kada ku fita da ado kamar irin fita ta jahiliya, kada ku fita da ado kun caba ado kamar yadda mata a jahiliya suke fita. A jahiliyar da mace ba ta ɓoye adanta ga kowa. A jahiliyar da kafin zuwa musulunci, mace haka take fitowa ta caɓa kwalliya ta shigo cikin taron maza ko kama tafi unguwa a haka.
To Allah ya hana matan musulmi mu'minai da su riƙa fita irin fitar ta jahiliya. Saboda haka koda ta yi kwalliya, to zanto kwalliyar ta rufe ta, ta rufe ta da hijabinta, ta yadda inda za ta bayyana kwalliyarta sai inda aka yadda, kamar yadda aya za ta bayani ina ne aka yadda mace ta bayyana kwalliyarta. Saboda haka duk wacce matar da za ta yi shiga kwalliyarta a fili ana gani, to wannan shiga ce ta jahiliya, ba shiga ce ta musulunci ba. Saboda haka abin ne da Allah ƙarare ya hana, wala tabarrajna tabarrujal jahiliya. At-tabarruj shine fita da ado, mace ta fita cikin adanta, cikin kwalliyarta. In an ganta ce, a wacce ta yi kwalliya, wacce ga irin kayan da ta sa, ga tsadar su, ga waye, to wannan haramun ne, aiki ne na jahiliya. Matar jahiliya ita take yin wannan, ba matar da ta taso a cikin tarbiyyar musulunci ba, kamar yadda za mu ga bayanan da malamai suka yi ta yi. Haka nan Allah subhanahu wataala, kamar yadda ke cikin suratul Ahzab, nan ma ya umarce su da cewa in mace za ta fita to ta rufe jikinta. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika anna yurafna wa la yu'dhaina wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah yake cewa ya kai wannan annabi, ka gaya wa matanka da ‘'ya'yanka mata da kuma matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su lulluɓe jikinsu da mayafa da wato da mayafansu, su rufe jikinsu da lullubinsu. Wala zalika anna an yu'rafna, wannan shi zai sa a gane su, shi yake sa a gane mace kamammiya da wacce ba kamammiya ba. Yayin da aka gama cikin hijabi ta rufe jikinta rub, to waɗanda suke ma masu tsokanar matan banza ba su kusance ta ba, za su cewa wannan kammalalliyar mace ce, ba ta ba su fuska ba. Sabanin wanda za su ganta cikin ado ta caɓa kwalliya ta fito, to kamar tallata kanta take gare su, don haka za su iya zuwa su tare ta su yi mata maganar banza. Shi yasa Allah ce zalika adda an yu'rafna, wannan shi yafi dacewa a gane su, shi yafi dacewa a gane su cewa waɗannan matan kamammu ne. Fala yu'zaina, saboda haka ba za a cutar da su ba, ba za a yi abin da zai cutar da su ba. Allah ce Allah mai gafara ne mai jin ƙai. To malamai sun yi saɓani akan gabar da ta ce illa ma zahara minha, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana daga cikin adan, sai adan da ya bayyana daga cikin adan da suka yi. To wane ne adan da ya bayyana wanda aka yarda cewa ba dole mace sai ta rufe shi ba? To akwai sabanin malamai wajen tantance wannan illa ma zahara minha din. Illa ma zahara minha, menene illa ma zahara minha? Mecece az-zinatu zahira wacce Allah subhanahu wataala ya togaciyarta? Wanda wannan shine zai zama tashiyar karatunmu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Ga bakin mu sun iso, duk da mun yi maraba da su tun kafin isowarsu, tunda mun ji labarin isowarsu. Akwai Mala Alqasim Alhawariyun, Mala Alqasim Abdurrahman, akwai Sheikh Nasiri, Hamisu Nasiri, baban Awwab, sannan kuma akwai Abdurrahman Dan Yaro, sannan akwai Malam Nura Liman. Duk muna tare da su a yanzu, muna musu barka da zuwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani yadda suka zo lafiya, kuma Allah ya mai da mu gida gaba ɗaya lafiya. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.